Yanzu wannan littafin da muka karanta na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya buɗe da sunan Allah ya da salati ga Annabi, ya rufe da sunan Allah da salati ga Annabi. Amma a wajen wani fa yanzu aka ce ƙirga makiya Annabi, zai sa Muhammad bin Abdul Wahab. Wata rana da muka ce wannan littafin kowa je ya karanta shi a cikin gari zai masa amfani, sai wani ya ce, "Ah, mu ga bangon waye shi?" Na Wahabiyawa ne, Muhammadu bin Abdul Wahab da kansa. Sai na ce, to shikenan, yanzu kowa a bashi littafin ya je kai wa malaminsa ya karanta a tsanaki, ya faɗi inda Muhammad bin Abdul Wahab ya yi kuskuren kawo wani abu ya jingina wa Allah wanda ba haka ba, ko ya jingina wa Annabi wanda ba haka ba, ko ya jingina wa musulunci ba haka ba. Mu ma za mu wurgar da shi, tunda ai ba ubanmu ba ne. Ko ubanmu ne yanzu da rashin gaskiya za mu wurgar. Aka ba da littafin aka rarraba shi a zaure. Shiru. Wani ce shi wannan littafin da gaske ne na Muhammad bin Abdul Wahab ne? Aka ce wallahi na sani. Yace to amma mu an ce mana makiyin Annabi ne, kuma gashi ya ce ilam rahimakallah anna kaza kaza, yi bayanin Allah, yi bayanin Annabi, yi bayanin musulunci da dalilai. Yace kai, ya kamata nan gaban an ce wane ya faɗi kaza a bincika, in ba haka ba za a ta faɗa wa mutane fata bayyanu.